علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin, a yau 19 ga watan Ramadan, hijira 1436, wanda ya daidai da 6 ga watan 7, miladiya 2015, cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Allah Maɗaukakin Sarki, Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna cikin Suratul Isra, inda ajiya muka tsaya kan aya ta 100 daidai. Insha Allahu ta'ala za mu tashi kan aya ta 101. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات، فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa ayoyi 9 bayyanannu. Fas'al bani Isra'il, ka tambayi bani Isra'ila, iz ja'ahum, yayin da ya zo musu, faƙala lahu fir'aunu, sai fir'aunu ya ce da shi, inni la'azunnuka ya Musa mashura, ya kai Musa, ni fa ina zatonka an maka sihiri ne, ko kuma ya kai Musa, ina zatonka kai mai sihiri ne. Ƙala, Annabi Musa ya ce masa, laqad alimta ma anzala haula, ka san babu wanda ya saukar da waɗannan illa rabbus samawati wal ard, sai ubangijin sammai da kasai, basair, suna hujjoji da suke bayyanannu ababen gani. Wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura, haƙiƙa ya kai fir'aun, ina ganin ka kai halakakke ne. Fara da an yastafizzahum min al-ard, sai fir'auna yayi nufin ya fitar da su daga ƙasa, daga garin. Fa aghraqnahu, Allah ya ce muka nitsar da shi wa man ma'ahu jami'a, da waɗanda suke tare da shi gaba ɗaya. Wa ƙulla, muka ce min ba'dihi, bayansa, muka faɗa wa libani Isra'ila skunul ard, Muka ce wa bani Isra'ila ku zauna a bayan ƙasa. Fa'iza ja'a wa'dul akhira, idan alƙawarin lahira ya zo, alƙiyama ta yi, ji'ina bikum lafifa, za mu zo da ku jama'a jama'a, ko za mu zo da ku gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin cewa ya aika Annabi Musa da ayoyi bayyanannu guda 9 bayyanannu, waɗanda suke gwada ingancin annabcinsa, cewa Annabi Musa annabi ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan ayoyi Allah ya ce guda 9, ba wai don guda 9 ba ne kaɗai, ana Allah ya ambaci 9 ne, amma waɗannan ayoyi akwai fiye da 9 kamar yadda malamai suka ambata. Allah ya baiwa Annabi Musa waɗannan ayoyi bayyanatin bayyanannu. To a nan malamai suka ce waɗannan ayoyi ne guda 9. Wasu suka ce shine sanda. Mun san sandar Annabi Musa idan ya jefa ta sai ta zama cijiya. Har ma da aka zo za a yi wannan munazara, za a yi ‘yar ƙura tsakanin shi da waɗannan masu sihiri, bayan sun gama jefe-jefen abubuwan da suka jefa na igiya da sanduna da mai sun zama cizai, da nan Musa ya jefa tashi ta zama sanda, ta zama cijiya, tana gudu, ta kuma bi waɗannan macizai duk ta cinye, ba abin da ya same su, ba abin da ya same ta. To wannan aya suka ce ita ce aya ɗaya kenan a cikin guda 9 ɗin nan. Da hannu, hannun Annabi Musa idan ya sanya shi a gefen ya fitar, yana yin haske kamar fitila. Hakanan da fari, da Allah ya jarabi mutanensa da fari saboda kin ba da gaskiya da shi, da ya addu'a Allah ya yi wannan fari ɗin. Da teku, mu kuma ta ba cikin suratul Baqara, mutanen Annabi Musa sun nemi su sha ruwa, sai wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi'asaka al-hajar, ce doki dutse da wannan sandar taka, yana duka sai ga ruwa ya bulbugo. Wannan shine ko bahar, ko kuma can da suka shiga kogi lokacin da Fir'auna ya biyo su. Bayan Fir'auna ya ji labarin Annabi Musa ya fita tare da muminai, ya yi jama'a ya biyo su a baya, sai ga ruwa a gabansu, sun zo bakin ruwa, har mutanen Annabi Musa suna zaton za a kama su. Sai aka ce Allah ya wa Annabi Musa wahayi ya daki wannan ruwa da sandar shi. Da ya daki ruwan, sai ruwan ya rabe, hanya ta fita tsakani, suka shiga suka wuce. Da Fir'auna ya zo yana shiga, sai Allah ya halakar da shi. Suka ce to wannan yana ɗaya daga cikin ayoyi. Sannan akwai tufana, ruwa ne da ya sauka ya mamaye su. Akwai fari da Allah ya aika musu yayin da ba su yi imani ba. Akwai lokacin da Allah ya aika musu kwarkwata ta addabe su, ko ina kwarkwata. Akwai lokacin da Allah ya aika musu da kwaɗi, ko ina ya zama kwaɗi ake gani. Akwai lokacin da Allah ya aika musu jini. Ayoyi ne dai daban-daban, suka ce waɗannan su ne ayoyi guda 9 da Allah Maɗaukakin sarki ya aika waɗannan mutane dangane da abin da yake tabbatar da annabcin Annabi Musa. Don waɗannan abubuwa idan sun zo ce ya Musa kai mana addu'a Allah ya yi mana, kai addu'a Allah ya, idan ya addu'a sai Allah ya yi. Gobe kuma sai su koma su ci gaba da yin ɓannar da suke, sai kuma Allah ya kawo musu wata jarraba ɗin. To Allah ya aiko da ayoyi a nan, labazin ayat yana nufin abubuwan da muke kira mu'jiza, abubuwan da suke annabi Musa zai zo da su ko ya zo da suka gwada tabbas cewa annabi ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ma'anan waɗannan ayoyi duk da sun zo ga su an gani zahiran, amma Fir'auna bai imani ba, bai gazgata ba, balma abin da ya ce shi yana ganin annabi Musa sihiri yake, ko kuma yana ganin annabi Musa an mai sihiri. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan bayani a nan don ya gwada cewa waɗannan al'umma taka ya Rasulallah da suka nemi cewa ba za su yi imani ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, sai an fito musu da idan ruwa mai yawan zuba, sai ya zama manzo Allah yana da wuta gona wani dausayi da ruwa yake kwarara a ciki, sai an musu kaza, sai an musu kaza. To kamar mutanen Annabi Musa ne, waɗannan ayoyi duka sun zo, amma wannan bai sa sun yi imani ba. To wannan ma mutanen su ma ba imanin za su yi ba. Shine Allah ya ce fas'al bani Isra'il, ka tambayi bani Isra'il ya kai ya Rasulallah. Anan ba wai tambaya dan manzon Allah bai yadda ba, a'a sai dan ƙara tabbatar da abin da yake kai.
Ma'ana ku da kuke sauraron Alqur'ani, in ma kuna inkari, fas'al bani Isra'il. Iz ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo musu, faqala lahu fir'aunu inni la'azunnuka ya Musa mashura. Sai fir'aunu yake cewa ni ba ya kai Musa, ina zatanka mashuran. Nan mashuran ko dai ka ce wanda aka yi wa sihiri, sai zama ism maf'ul ne. Wasu kuma suka ce ism maf'ul ne, amma abin da yake nufi ism fa'il ne. Ma'ana kai Annabi Musa sihiri kake yi. Da haka ne ina ganin wannan duk abin da ka zo da shi sihiri ne. To haka waɗancan ma za su gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal ma sun gaya manzan Allah haka. Da abin da manzan Allah ya zo da shi na Alkur'ani suka ce sihiri ne. To waɗannan ma haka su ma, kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa cikin tafsirin shi. Idan mun kalli wannan sura za mu ga tana muƙarana tsakanin manzan Allah da Annabi Musa. Farkon sura ma da aka ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu kana sami' innahu huwa samiul basir. Sai Allah ya ce wa ataina Musa al-kitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila. Sai aka yi magana Annabi Musa bayan an yi magana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan da aka yi magana Alqur'ani sai aka yi magana at-Taura. To nan ma da aka yi magana mutanen Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun nema a yi musu kaza, sai kuma Allah ya kawo magana Annabi Musa. Saboda Annabi Musa ya sha wahala da bani Isra'il, ya zo kuma da abubuwa daban-daban daban-daban da Allah ya gwada musu. Sun yi da bayan tsirar da Fir'auna, bayan halakar da Fir'auna ma da tsiratar da su, nan ma sun wahala Annabi Musa da irin waɗannan abubuwa daban-daban. To a nan shine Allah Maɗaukakin sarki ce fas'al bani Isra'il. Anan an ce a tambaye bani Isra'ila ne saboda su ashabu kitabin ne, wannan abin yana cikin littafin su na at-Taura. Waɗannan ayoyi guda tara da muka ambata, akwai hadisi da ya zo ya gwada ba su ba ne waɗannan ayoyi ɗin. Akwai hadisi da Ibn Kasir ya ka, Imam al-Qurtubi ma ya hakaito shi, cewa a abin da ya zo cewa Annabi Musa alaihi salam wasu mutane sun zo sun tambaye shi. Hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi daga Safwan ibn Assal al-Muradi, yana cewa wani Bayahudi ya ce wa abokinsa, mu je mu tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da waɗannan ayoyi da Allah ya ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Sai wannan ya ce masa kada ka je, shi annabi ne. Sai ya ce a mu je mu tambaye. Da suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce musu ai la tushriku billahi shay'an, kada ku yi shirka da Allah, kada ku yi sata, kada ku yi zina, kada ku kashe ran da Allah ya haramta, kada ku gudu a gurin yaƙi. Sannan waɗannan ko kuma Yahudawa abin da yake ɓanta gare ku, kada ku yi suran Asabar. Sai suka sumbaci hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su waɗannan Yahudawa suka ce mun shaida kai annabi ne. Sai manzon Allah ya ce to me ya hana ku bi ni, ku yi imani da ni? Sai suke cewa ai Annabi Dawud ya yi addu'a cewa annabci kada ya gushe daga zuriyarsa, annabci ai ta samun annaba daga zuriyar shi. Muna tsoron in muka yadda da kai muka imani da kai, Yahudawa za su kashe mu. Wannan hadisi haka ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, haka nan Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Nasa'i da Ibn Majah, haka nan Ibn Jarir ya ka cikin tafsirin shi, kamar yadda na ambata Imam Qurtubi shi ma ya ka cikin tafsirin shi. Amma kamar yadda Ibn Kasir ya ce wannan hadisi bai inganta ba, domin waɗannan ayoyi da muka ambata su ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a wurare da dama cikin Alkur'ani. Da haka Ibn Kasir ya ce wannan hadisi ne da bai inganta ba. Haka nan in ban manta ba Imam Al-Qurtubi ya yi ishara zuwa ga abin da ya shafi wannan hadisi. Da haka hadisi ne da bai inganta ba. Waɗannan ayoyi su ne waɗancan da muka ambata, illa dai kurin saɓanin da malamai suke, wasu ce da kaza da kaza aya ɗaya ne. Misali kamar a fari da kuma rashin kayan albarkatu, ƙaranci wajen kayan marmari. Wani daga cikin malaman tafsiri suna ganin kamar Imamu Qatada yana ganin aya ɗaya ce ba daban-daban ba ce, da fari da ƙarancin kayan marmari da abu ɗaya ne. Wasu kuma suna ganin a'a, waɗannan abubuwa ɗin daban-daban ne, ma'ana saɓani wajen lissafa su. Amma in ba haka ba wancan hadisi bai inganta ba. Qal, sai ya ce laqad alimta, sai Annabi Musa yake ga Fir'auna, laqad alimta ma anzala ha'ula'i, ka san ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi. A kawo zamiri na abubuwan da suke masu hankalta.
Wanda wannan kamar da muka faɗa ana yi a cikin Larabci, ana iya kawo zamirin masu hankali a guraren abubuwan da suke ba su da hankali saboda wata nukuta ko wata fa'ida. Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa zummal manazilu ba'da manzilatil liwa wal aishu ba'da ula'ikal ayyami. Me ko ya ce ba'da tilkal ayyam, sai ce ba'da ula'ikal ayyam. Da haka Allah ya ce laqad alimta. Annan Musa yana gaya wa Fir'auna yana cewa ka riga ka sani ma anzala haula, ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi illa rabbus samawati wal ard, sai ubangijin sammai da kasai. Kai Fir'auna ka riga ka sani, ka san haka. Domin Fir'auna abin da Alkur'ani ya nuna girman kai ne da ɗagawa da tsabar ƙin gaskiya ya hana shi imani. Falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin, kace sihiri ne mabayyani. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ya ce sun yi jayayya da ayoyin Allah, amma zuciyarsu ta tabbatar da waɗannan ayoyi tabbas ayoyin Allah ne, kuma Allah ne ya saukar da waɗannan ayoyi. Da haka Annabi Musa yake gaya masa a nan laqad alimta ma anzala haula, ka riga ka san ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi illa rabbus samawati wal ardi basair, sai ubangijin sammai da kasai. Basair ma'ana basair ɗin nan ai waɗannan ayoyi suna ayoyi hujjoji bayyanannu waɗanda ake iya gani bayyanannu a fili. Wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura, ina ganin ya kai fir'auna kai ba komai ba ne face halakakke, ka halaka, ba kamar yadda yake gaya wa annan Musa ba cewa annan Musa mai sihiri ne, a'a kai ne halakakke. Fa arada an yastafizahum min al-ard, Allah ya ce sai fir'auna ya nufin ya fitar da su, ya ga ya kore su, ya shafe su a bayan ƙasa, ya gama da su. Allah ya ce fa aghraqnahu, sai muka dilmiyar da shi. Karanta wasu ayoyi sun mana bayanin yadda abin ya faru. Bayan annan Musa ya fito da mutanensa cikin dare za su gudu, sun kama hanya, Fir'auna ya gane ya bi su daga baya. Bayan annan Musa sun je sun samu ruwa, ruwan ya dare biyu, hanya ta fita, sun bi sun wuce. A Fir'auna ya biyo baya shiga. Bayan ya zo Allah ya ce wannan ruwan ya haɗe su, ya haɗe su, ya halakar da su. Shine Allah ce fa aghraqnahu, muka nitsar da shi wa man ma'ahu jami'a, da duk wanda suke tare da shi. Wa qulna, muka ce min ba'dihi, bayan shi, li bani Isra'il, muka faɗa bani Isra'il, muka ce musu uskunul arda, ku zauna a bayan ƙasa. Da wannan ne wasu malamai suka ce wannan yana da isharar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai mallaki garin Makka. Ma'ana shi ma ai manzon Allah sun fitar da shi. Kuma mun karanta a baya Allah yake cewa in sun fitar da kai in ma sun kore ka ya Rasulullah daga cikin wannan gari din, to la yalbasuna khilafaka illa qalila, ba za su daɗe ba su ma. Da haka wannan aya a nan ma bayan Fir'auna ya yi ƙoƙarin ya raba bani Isra'ila da ƙasar gaba ɗaya, sai Allah ya halakar da shi, kuma aka gadarwa da bani Isra'ila wannan ƙasa ɗin. Wanda yake gwada duk wanda yake son ya kore gaskiya ko masu gaskiya, to ko ba jima ko ba daɗe gaskiya ce za ta zo ta mamaye, kuma ya zama na ita za ta mallaki wannan gurin ma da ake so a kore ta. Da haka a nan Allah ce wa qulna min ba'dihi li bani Isra'ila uskunul arda, ku zauna a cikin wannan ƙasa ɗin. Fa idza jaa wa'dul akhirah, idan wa'adi ya zo na lahira na tashin alkiyama, Allah ya ce ji'inakum, za mu zo da ku, ji'ina bikum, za mu zo da ku lafifan, kuna jama'a ko gaba ɗayanku, lafifan ko ka ce gaba ɗayanku da ku da waɗannan abokan gabanku, ko kuma lafifan jama'a jama'a, ko kuma lafifan za mu zo da ku gaba ɗaya. Ma'ana idan lokacin alkiyama yi, Allah zai tattara ku gaba ɗaya, daga nan Allah ya hisabi, kowa ya san matsayinsa. Sai Allah ya ce wa bil haqqi anzalna.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Na'am, Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi. Wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiya ya sauka. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira, ba mu aiko ka ba face kana mai bishara, kana kuma yin mai gargaɗi, mai jan kunne. Wa qur'anan faraqnahu, Allah ya ce abin karantawa alqur'ani Mun lallaba shi li taqra'ahu 'ala an-nasi ala muksin, dan ka karanta shi ga mutane ala muksin, a bisa kaɗan kaɗan, a lokuta daban-daban, kaɗan kaɗan. Wa nazzalnahu tanzila, Allah ce mun saukar da shi saukarwa, ma'ana ɗaya bayan ɗaya a hankali. Allah yana ba da labari, yana cewa wannan alkur'ani, Allah yana ba da labarin littafinsa wannan kenan alkur'ani mai girma. Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi, ma'ana ya ƙunshi gaskiya, ya ƙunshi abin da yake na gaskiya. Kamar yadda Allah yake cewa lakin Allah yashhadu bima anzala ilaik anzalahu bi ilmi. Ubangiji ya saukar da alkur'ani bi ilmihi, da sanin shi. Da haka alkur'ani abin da ya kunsa gaskiya ne. In ka ɗauki abin da ke cikin alkur'ani, in ɓangaren ahkam ne, hukunce-hukunce, adalci ne. In ɓangaren labaruka ne da alkur'ani ya bayar, gaskiya ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Wa tammat, kalmomin Ubangijinka sun cika, sidqan, da gaskiya, ɓangaren akhbar kenan. Wa adla, da adalci, ɓangaren ahkam kenan. Da haka alkur'ani gaskiya ne kuma gaskiya ya kunsa. Sai Allah ya ce wa bil haqqi nazala, kuma da gaskiyar ya sauka. Ai ya sauka gare ka ya Rasulullah, yana abin kiyayewa, babu wani wanda ya ƙari a ciki, kuma yadda ya sauka ka karantar da shi, ba rage babu ƙari, ya iso maka ta hanya cikakkiya da gaskiya. Wannan shaida ne da wannan aya cewa alkur'ani a cike yake. Duk wani wanda zai zo ce yanzu alkur'ani an rage ko an ƙara, to yana ƙaryata ayoyin alkur'ani ne, yana ƙaryata faɗin Allah, alƙawarin da Allah ya ɗauka na kiyaye alkur'ani, yana kuma ƙaryata wannan faɗin na Allah wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Dan idan ya zama an ƙara an rage, to ya nuna kenan alkur'ani zai ƙunshi wani abu wanda ba gaskiya ba, wanda wannan aya kuma tana nuna sabanin haka. Sai Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Rasulullah, illa mubashiran, face kana yin bushara. In an yi magana bushara shine wanda Allah ya ce wa bashirin lazina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Alqur'ani yana bushara ne ga waɗanda suka yi imani. Bushara alqur'ani tana tsaya ne kan muminai wanda suka yi ayyuka na ƙwarai. Wa bashirin lazina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Da haka bushara a nan ga muminai wanda suka ji tsoron Allah, ga wanda suka tsaya ma gaskiya, ga waɗanda suka yi imani. Da me ake musu bushara? Da aljanna. Wa nazira, kana mai gargaɗi. Suwa ake wa gargaɗi? Wanda suka kafirce, wanda suka ƙiba da gaskiya, wanda suka ƙaryata ayoyin Allah, wanda suka ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi. Wannan shine abin da manzon Allah ya zo yana yi, bushara da kuma gargaɗi. Bushara ga muminai, gargaɗi ga wanda suka juya baya. To Allah ya ce ba mu aiko ka ba ce kana mai gargaɗi, kana kuma mai yin bushara, kana mai ma'ana yin bushara ga wanda ya bi ka cewa yana da aljanna. Sai Allah ya ce wa qur'anan faraqnahu, da abin karantawa alqur'ani mun lallaba shi. Faraqnahu a nan bitakhfif yana nufin fassalnahu, mun lallabe shi daga lauhil mahfuz zuwa baitul izza a sama ta duniya. Daga nan ya sauka da kaɗan kaɗan a tsawon shekara 23. Shine faraqnahu, ma'ana mun lallabe shi. Ko kuma ka ce farraqnahu bitashdid, ay anzalnahu ayatan aya. Faraqnahu mun yi bayanin shi daki daki. Farraqnahu mun lallabe shi kaɗan da kaɗan, aya aya. Allah ya ce mun yi wannan ne li taqra'ahu 'ala nasi, dan ka karanta shi ga mutane ala muksin, a bisa lokuta daban-daban, a hankali a hankali. Wannan amsa ce ake ba su can in ba ku manta ba cikin abin da suka nema, cewa manzan Allah ya hau sama. Idan ya hau sama ma ba za su yadda ba har sai ya zo musu da littafi da za su dinga karantawa. To sai Allah yake cewa to ai lamarin Allah, hikimar Allah, Allah ya saukar da Alkur'ani ne kaɗan kaɗan. Me hikima? Dan su suna ganin idan Alkur'ani da gurin Allah ne, dan me zai sauka kaɗan kaɗan, aya ɗaya, aya biyu, aya uku? To shine Allah yake cewa faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muksin, dan ka karanta mutane shi ala muksin, da kaɗan kaɗan. Da wannan ne malamai suke cewa ya gwada abin da ake so ga mai karanta Alkur'ani shine ya fahimci shi, shine karanta shi daki daki. Ba a son kai wa Alkur'ani ɗiba ɗaya irin wanda zai ce bari ya sauke a rana guda, ba a son haka, ko a sallah ko a wani sallah.
Balma abin da ya tabbata hadisi, kada ka sauke Alkur'ani ƙasa da kwana 3. Ma'ana in kana yawan karanta, mai ƙoƙari ne kai, to ka sauke shi a kwana 3. Hadisi ya ce wanda ya sauke shi ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba, saboda ana son tadabburi, ana son lura. Ta nan za mu gane abin da ya fi ga limamai, musamman wajen yin sallar tahajjudi da wajen yin sallar tarawihi, a dinga karanta Alkur'anin gwargwadon yadda mutane za su fahimce su isti'abi. Kada ya zama burin mu mu sauke kurin, ya zama za ga suna ɗaukan abin da zafi, sai ga an ce sai an sauke Kur'ani a kwana 10 da za a yi tahajjudi. Sai zan mutane na yin sallar bishiqqil anfusi. Sai zan ba ko da mutum yana fahimta abin da ake karantawa ba ko shi zai iya tadabburin ayoyin ba. To abin da ake so muhimmi tadabburin ayoyin Alkur'ani yana daga cikin babban manufar da saukar da Alkur'ani, a karanta shi, a fahimce shi, a aiki da shi. Kitabun anzalnahu mubarakun, sai Allah ya ce me? Liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Da haka a nan malamai suka ce ya nuna so ake a fahimci Alkur'ani din. Da haka Allah ya ce mun saukar da shi litaqra'ahu 'ala nasi 'ala muksin, ay ala muhlin, da kaɗan kaɗan. Sai Allah ya ce wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi saukarwa. Shi yasa in ka bi karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama za ga yaqifu ala ru'usil ay. Manzo Allah yana karanta Alkur'ani yana tsayawa kan kowace aya, yana yin karatu filla filla, dalla dalla, ba wai karatun da kurin abin da ake so ko a nuna gwaninta ko kuma a ce an gama ba. To abin da ake so mutum ya karanta Alkur'ani karatu na fahimta. Sai Allah ya ce qul aminu bihi.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Na'am, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama qul, ka ce ya Rasulallah, aminu bihi, ku ba da gaskiya da shi, aw la tu'minu, ko kada ku ba da gaskiya. Innal ladzina utul ilma, waɗanda aka baiwa ilimi, min qablihi, gabaninsa, idza yutla alaihim, in ana karanta musu shi, yakhruna lil azqani sujjada, suna faɗuwa akan haɓarsu suna masu sujjada ga Allah. Wa yaquluna, suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, haƙiƙa alƙawarin Ubangijinmu abin aikatawa ne, abin kasancewa ne. Wa yakhruna lil azqan, Allah ce suna faɗuwa akan haɓarsu, yabkuna, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, yana kuma ƙara musu tsoron Allah da ƙasƙantar da kai. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya waɗannan kafirai masu tambaba akan Alƙur'ani, masu jayayya, waɗanda suka ƙi yin imani. Allah ya ce ka gaya musu aminu bihi, ku yi imani da shi, aw la tu'minu, ko kada ku yi imani, duk ɗaya ne, shi dai Alƙur'ani gaskiya ne. Kun yi imani ko ba ku yi imani ba, fa huwa haqqun fi nafsihi, gaskiya ne a karan kanshi. Imanin ku baya gwada cewa Alƙur'ani, ma'ana ba imanin kuma ne zai sanya a ce Alƙur'ani gaskiya ne. Rashin imanin ku baya gwada cewa Alƙur'ani ba gaskiya ba ne. Ku yi imanin ko kada ku yi imani, duk ɗaya ne, Alƙur'ani gaskiya ne. To wannan cewa qul aminu bihi aw la tu'minu babi ne na tahdidi, babi ne na tsoratarwa da gatse, ba wai ana nufin da imanin da rashin imanin duk ɗaya ba ne, duk wanda mutum ya yi daidai. A'a, babi ne na gatse, ku je ku yi imani ko kada ku yi imani, lokaci yana zuwa. Ma'ana wannan ba ana nufin ka ɗau wanda ga dama ba. Ubangiji ya ce innal ladzina utul ilma, waɗanda aka baiwa ilimi, min qablihi, gabaninsa. Suka ce min qablihi ai gabanin shi Alqur'ani din, gabanin saukar da Alqur'ani din.
Ko gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To su waye innal ladzina utul ilma ɗin nan? Sai wasu malamai suka ce ana nufin salihi ahlul kitab, nagartattun bayi daga cikin ahlul kitab, cikin Yahudu da Nasara. Kun sa akwai nagartattun bayi. Allah ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Suna karanta ayoyin Allah, akwai mu'mini a cikin su. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi. To irin waɗannan su ake magana a nan, waɗanda aka baiwa ilimi min qablihi, tun gabanin ma'anzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana an ba su littafi sun karanta sun yi imani. To waɗannan idza yutla alaihim, idan ana karanta musu wannan alqur'ani din, tunda sun san abin da manzo Allah ya zo da shi gaskiya ne, yakhruna lil azqani sujjadan, sai su ba da su yi sujjada ga Allah. Ana an kirawo haɓa ba wai dan suna yin sujjada da haɓa ba ne, dan tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jikin fuska. Da haka uslubi ne larabci, ana nufin za su faɗi su sujjada ga Allah. A nan za mu ga an sa alamar sujjada a cikin Alkur'ani, ma'ana yana ɗaya da gurin da ake yin sujudu tilawa. Idan kana karatun Alkur'ani tiryan tiryan ka zo wannan guri ka karanta, to sai ka faɗi ka yi sujjada. In ka zo wajen faɗin Allah wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a, to sai kai sujjada ga Allah. Ita kira sujudu tilawa. Ana son mutum yayi wannan sujjada, mustahabbi ne mutum ya yi ta, kuma mutum zai iya yin ta ko da ba shi da alwala. Kan magana mafi inganci, in ya kalli alƙibla fa ni'ima, in ma bai kalli alƙibla ba babu komai. Idan ya yi sujjadar bai ce komai bai ɗago ta yi. Idan ya yi sujjadar ya yi addu'a subhanallazi, ya yi addu'a da ta zo cewa da ta zo a cikin sujjada, to babu laifi. Ina nufin wannan addu'a da ta zo, allazi shaqqa sam'ahu sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. In yayi wannan babu komai, in bai ce komai bai mujarradin sujjada yayi. Da haka dai ana son yin sujjada a wannan bigire din. Allah ya gaya mana suna faɗuwa su yi sujjada. Sai Allah ya ce wa yaquluna, bayan sun yi sujjada suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, wanda yake baya saba alƙawari, wanda yake da cikakken iko, wanda ya yi alƙawari akan harshen annabawansa da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa in kana wa'du rabbina la maf'ula, haƙiƙa alƙawarin Ubangiji wani abu ne da yake abin aikatawa, Allah baya saba alƙawari. Sai Allah ya sake maimaita wa yakhruna lil azqan, za su faɗi ga haɓarsu, yabkuna, suna yin kuka. Da wannan ne malamai suka ce ya nuna kenan ba laifi in ana karanta Alkur'ani mutum yi kuka. Abu ne ma da ake so, tun daga shi Allah yana yaban masu yin kuka yayin da aka karanta Alkur'ani. Ya inganta a hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan yana sallah ana jin shi yana kuka, sai a ji yana fitar da sauti, ƙirjin shi yana fitar da wani sauti ka azizil mirjal, kamar yadda tukunyar da ta tafasa take fitar da wani sauti. Ma'ana manzo Allah yana yin kuka yayin da yake karatun Alkur'ani. Wannan alama ce ta tsoron Allah. Ana son mutum yana karanta Alkur'ani ya zama akwai nutsuwa tare da shi. Kada mutum yana karanta Alkur'ani yana hira, ya aya ɗaya biyu ya magana, ya aya ɗaya biyu, ba a son haka. Kada mutum yana karanta Alkur'ani ana hayaniya. Abinda ake so an karanta Alkur'ani, kai da baka karatun kai shiru ka ji, shi kuma wanda yake karanta ya zama cikin nutsuwa. Abinda ake so kenan. Idan mutum bai yi kuka bai kukan zuci, ya yi attabaki. Idan bai iya kuka da hawaye ba, to Allah ya gaya mana cewa wa yakhruna lil azqani yabkun. Sai Allah ya ce wa yaziduhum khushu'a, kuma yana ƙara musu nutsuwa da tsoron Allah da khushu'i da kaskantar da kai. Wannan abin da yake mu'minai kenan. Amma wanda ba kafirai ba ana karanta musu ƙara bijirewa suke. Wanda suke kafirai ba mu'minai ba ana karanta musu Alkur'ani ƙara bijirewa suke da ƙara fanɗarewa, wanda kuma wannan ba sibar mumini ba ce. Sai Allah ya ce me?
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Allah maɗaukakin sarki ce qul ud'ullaha, ka ce ku kirawo Allah, aw ud'ur Rahman, ko ku ce ar-Rahman, ayyan ma tad'u, duk wanda ma kuka kirawo cikin waɗannan Allah, ko ka ce Allah ko ka ce ar-Rahman, falahul asma'ul husna, to Allah yana da sunaye mafiya kyau. Wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana karatunka, wala tukhafit biha, kada kuma ka ɓoye karatun ya zan ba a ji. Wabtaghi baina zalika sabila, kai ka fit ka samu wata hanya tsakanin waɗannan guda biyu, ba bayyanawa ba ta yadda ana ji kowa da kowa, ba kuma ɓoyewa ba ta yadda ba a ji. Wa qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, allazi lam yattakhiz waladan, wanda bai riki ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun, kuma bai da abokin tarayya, wa fil mulki, a cikin mulki, wa lam yakul lahu waliyyun min az-zul, kuma bai da wani waliyi, wani masoyi majibinci saboda kaskanci. Wa kabbirhu takbira, kuma ka girmama shi girmamawa. A waɗannan ayoyi Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama qul ud'u Allah aw ud'u Rahman, ka kirawo Allah, ka ce musu kirawo Allah, ku ce Allah ko ku ce Ar-Rahman, ayyan ma tad'u, duk wanda kuka kirawo falahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau. An yi saɓani ko an kawo ruwayoyi dangane da dalilin saukar wannan aya. Akwai riwaya da ta zo daga Makhul, yana cewa wani mutum daga cikin mushrikai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sujjada yana cewa ya Rahman ya Rahim. Sai yake cewa manzon Allah, a to shi yana cewa Allah ɗaya ne, amma gashi yana kiran biyu, yana Rahman yana Rahim. To sai Allah ya saukar da wannan aya, walidu Allah aw ud'u Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba. Amma wannan riwayar riwaya ce mursala, riwaya ce da'ifa. Sai riwayar da ta zo daga Abdullahi dan Abbas cewa wannan aya ta sauka manzon Allah yana ɓoyewa a garin Makka. Ma'ana manzon Allah lokacin yana cikin garin Makka yana ɓoyewa saboda mushrikai da kafirai. Sai ya zamana idan yana sallah da sahabban shi yana ɗaga sautin shi na Alkur'ani, yana ɗaga murya. Sai kafirai idan sun jiyo sai su ta zagin Alkur'ani ɗin, su ta zagin Allah, su ta zagin wanda ya zo da shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tajhar bi salatika, to kada ka bayyana karatunka, wala tukhafit biha, kada kuma ka ɓoye, domin in manzo Allah ya ɓoye kuma sai ya zama su kuma sahabbai ba sa jin me yake karantawa. Wabtagi baina zalika sabila, ka tsaya tsaka tsakiya. Sai zama kun ga dalilin wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila shine wannan abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Riwaya ta zo daga Muhammad bin Ishaq ya kaito cewa daga Abdullahi dan Abbas, manzo Allah idan ya bayyana karatun Alkur'ani yana yin sallah sai su watsi su ki saurare. Sai zamana fakana ar-rajulu idza arada an yasma'a min rasulillahi ba'da ma yatlu wa huwa yusalli, sai zama in wani yana so ya je idan manzo Allah ya bayyana duk sai su gudu, amma wanda yake so ya ji cikin kafirai amma baya so a gane sai ya zo yana satar ji, yana ƙoƙarin ya saci jin karatun Alkur'ani din, sai ya zama kuma baya ji saboda sautin manzo Allah ya kasa. Sai Allah ya ce wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, kada ka bayyana a fili ta yadda za su gudu, kada kuma ka ɓoye ta yadda wanda yake so ya ji ba zai ji ba. Haka wannan riwaya ta zo, amma waccan ta magana Abdullahi dan Abbas ta fi inganci. Wasu suka ce a'a, su waɗannan mutane ne da suka ji manzo Allah yana cewa Ar-Rahman, suka ce to waye Rahman kuma? Kuma mun san Rahman ba sai Rahmanul Yamama, sai wani mutum da yake Yamama shine Rahman, mu shi muka sani. Da haka da kana cewa Allahu, yanzu ka da kuma kana cewa Ar-Rahman. Sai Allah ya ce qul ud'u Allah, ka ce ku kira Allah, ku ambaci Allah, ku roki Allah, aw ud'u Ar-Rahman, ko ku kira Ar-Rahman, ku roki Ar-Rahman, Ayyan ma tad'u, duk wanda kuka kirawo, falahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau. Sai wannan aya take nuna cewa da Ar-Rahman da Allah duk sunayen Allah ne. Duk wanda aka kirawo Allah ne. Sai Allah ya ce bayan wannan ma falahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau. Duk wani suna da ka sani mai kyau, to sunan Allah ya fi shi kyau. Domin sunayen Allah sunaye ne kuma sifofi ne. Kowane suna na Allah ya ƙunshi sifa. Saɓanin mu sunayenmu, duk sunayen ba su ƙunshi sifofinmu ba. Sunanka baya nuna sibarka. Amma yanzu da ka ce al'alim, me yake gwadawa? Sibar ilimi ga Allah. Da ka ce albasir, me yake gwada? Siba albasar ga Allah. Da ka ce alhakim, yana gwada sibar hikima ga Allah. Al'aziz yana gwada siba ta buwaya ga Allah. Da ka ce alkhaliq, yana gwada siba ta halitta ga Allah, cewa Allah ne mahalicci, Allah ne yake yin halitta. Al-musawwir yana gwada Allah ne yake sawwara, yake kamanta bayan yadda yaso, yake kamanta halitta. Kowane suna na Allah in ka ɗauka yana kunshe da siba, kuma wannan siba ɗin siba ce da take kyakkyawa. Amma nan ka faɗi duk sunan wanda ga dama a nan, ba iya gane yana da ilimi ko bai da ilimi. In ka ce Ibrahim, ka ce Aliyu, ka ce Musa, kurin da ka mujarradin ka faɗa ba iya gane yana da ilimi ko bai da ilimi, yana da hikima ko bai da hikima, mai haƙuri ne ko mai faɗa, duk ba za a gane ba. To sunayen Allah kyawawa ne ta wannan nahiya ɗin, suna mafiya kyau ne. Kowace siba kuma daga cikin sibobin Allah za ga siba ce ta kamala. Babu wata siba wadda ba ta kamala ba. Sannan wata siba tana ƙunso wata. Sannan sunaye ne daban-daban, masu sibobi daban-daban, amma duk suna nuna zati ɗaya. Allahu yana nuna zatin Allah, haka Ar-Rahman, haka Ar-Rahim, haka Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Quddus, Al-Muhaimin. Kowanne ka kirawo Allah yake nufi, kuma ya ƙunshi siba daban-daban, ita wancan sunan ya kunso ba, amma kuma a gefe guda kuma da abu ɗaya suke gwadawa. Sannan kuma in ka ɗauko wani suna da wani suna ka haɗa, sai su ƙara kyau akan kyau. Idan ka ce Al-Azizu Al-Hakim, mabuwaye mai hikima, buwaya ta haɗu da hikima. Akan samu mutum aziz, gashi yana ji da isa da ƙasaita, amma dolo ne, bai da hikima. Shi yasa za ga mai mulki yana da mashawarta. Yanzu ma ce ake ma mashawartan, faɗan ma muƙamin ake a ce yana da mashawarta, wanda dai shine waziri, ko da ba ambata ba waziri, saboda me? Zai iya zama ga mulki ɗin, ga ƙasaitar, amma ba ƙwaƙwalwar, ba hikima. Abin da ya kamata ba shi zai ba. To yana buƙatar tara mutanen da za su dinga ba shawara. Shine za ga 'yan majalisa, duk wannan 'yan majalisun da ake ai ba wani amfani suke ba, ma'ana gwamna da kwamishinoni, shugaban ƙasa da ministoci, sarki da fadawa da 'yan majalisarsa, ai duk ba komai bai sa aka tara saboda naƙasin shi, shi naƙisi ne. Shi gwamnan naƙisi ne, ko sarkin naƙis ne, ko kuma a'a shugaban ƙasar tauyayye ne, ba cikakke ba, dole ba zai iya ba sai da waɗannan mutanen kewaye da shi. Shi yasa ku duba Allah ya ce walam yakul lahu waliyyun min az-zulli. Shi Allah yana da waliyai, amma fa ba min az-zulli ba, ba wai dan kaskanci Allah ya riƙe su ba. Sabanin kai kana buƙatar ka tara masoya su zama tare da kai, saboda kai ba cikakke ba ne, akwai inda ba za ka iya ba sai da taimakon su. Yan sarki da za a janye fadawa, a ce duk wani bafada ya fita a bar sarki shi kadai, ba zai iya rayuwa ba. Dole sai da su, saboda akwai abubuwan da dole su ne za su yi masa, shi ba zai iya yi ba. Kamar ɗan adam ne, kamar mutum da ya da diya kai da kasaita da isa, ka ce shi kenan ya zauna ba mata, shi kaɗai ne, zai ji ka rage shi, ka tauye shi. To Allah bai da wannan. Shi yasa ma'ana idan ka ɗauko al'azizu ka haɗa da alhakimu, sai baka cikakkiyar ma'ana. Za ga Allah yana haɗa wannan izza da hikima. Da akan samu ɗan adam aziz amma ba Hakim ba, akan samu Hakim amma ba izza, ga hikimar ga komai amma ba kowa ba ne shi, bai da wata izza, kowa zai iya taka shi. To Allah wa kana Allahu azizan hakima, Ubangiji mai buwaya ne, mai hikima ne. Haka nan ka ɗauko ghafurur rahim, ghafur gabara kenan, rahim jin kai da tausayi. Gabara shine a rufe abin da mutum ya lulluɓe shi, rahim kuma a tausaya mai a jikan shi. Yayin da suka haɗu suna ƙara ma'ana haske akan haske. To haka sunayen Allah, shi sa Allah ce falahul asma'ul husna. Allah yana da sunaye al-husna a nan ma'ana ismu tafdil ne, suna ne na ƙololuwa. Domin a larabci hasan namiji kenan mai kyau. In kana so ka ce mafi kyau sai ka ce ahsan. Hasana mace kenan kyakkyawa ko?
In ana zo ka ce mafi kyau a cikin mata, ka ce husna, husna. To falahul asma'ul husna, domin asma jam'i ne. In za ka wannan ɗin shi, misali inda za mu ce asma'uhu hasana, kun ga hasana mufrad ne guda ɗaya na mace. To in za mu yi da jam'i sai mu ce alhusna. Da haka sunaye ne mafiya kyau, shine ma'ana alhusna. To haka sunayen Allah suke. Sai Allah ya ce wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana karatunka. Anan an yi itlaqin lafzus sala wa yuradu bihi alqira'a, kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah yana cewa Allah yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi. As-sala a cikin wancan hadisi ana nufin Fatiha, karatun kenan. To nan ma as-sala ana nufin karatun, kamar yadda can baya aka yi itlaqin karatun ana nufin sallah. Wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kaga a can muka ce sallah al-fajr, karatun da ake a sallah al-fajr. To nan sai aka yi itlaqin as-sala min babi itlaqil kull wa yuradu bihi al-juz', ana nufin karatu. Kada ka bayyana karatunka. Mun faɗa a cikin ruwa Abdullahi dan Abbas idan ya bayyana suna zagin Alkur'ani, suna zagin manzan Allah, suna zagin wanda ya zo da Alkur'ani din. Sai Allah ce to kada ka bayyana. Wala tukhafit biha, kada ka ɓoye. Dan ya ɓoye kuma sahabbai ba sa ji. Su kuma yayin da manzan Allah yake karatun suna koya, suna ji, suna tadabburi. Sai Allah ce wabtaghi baina zalika sabila, kayi tsaka tsakiya. Wata riwaya Abdullahi dan Abbas ya ce da manzan Allah ya hijira sai wannan hukunci ya faɗi, tunda an koma Madina duk musulmai ne. Da haka manzo Allah yana bayyanawa, manzo Allah yana ɓoyewa. Shi yasa wasu malamai suka ce a nan wannan hukunci yana nan a sallolin nafila. Kaga a nafila akwai wanda muke bayyana karatu, akwai wanda muke ɓoyewa. Yawanci nafilar rana ɓoye karatu ake, ta dare bayyana karatu ake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya wuce sai jana Abubakar yana sallah da daddare, yana karatu da ƙarfi, kowa yana ji. A yana karatu a hankali, kowa ma'ana shi kaɗai yake ji. Ya wuce Umar ne yana yi da ƙarfi, kowa yana ji. Sai jana Abubakar kuma yana yi a hankali. Da manzo Allah ya zo ya ce sai jana Abubakar, na ji kana karatu a hankali. Sai yake cewa laqad asma'tu man najaitu ya Rasulullah, wanda nake gana da shi ai yaji, na ji yadda shi. Kai kuma ya Umar kana yi da ƙarfi? Yace ina yi ne da ƙarfi uqizul wasnan, ina korar shedan kuma in tada mai nauyin bacci, shi ma ya tashi yi ibada. Shi ne hikimar da yasa nake yi da ƙarfi. Sai manzo Allah ya ce kai sai jana Abubakar ka dan ƙara, kai kuma sai jana Umar ka rage. Ma'ana shi sai jana Abubakar ya dan ƙara sauti, shi kuma ya rage. Da haka suka ce wannan lokacin da manzo Allah ya hijira sai zama manzo Allah yana yin abin da ma'ana ya ga dama, ko ya bayyana ko kuma ya ɓoye. Sai Allah ya ce wa qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah allazi lam yattakhiz waladan, wanda bai riƙi ɗa ba. Allah bai da ɗa. Wa lam yakul lahu sharikun, bai da abokin tarayya. Su Nasara da Yahudu sun ce Allah yana da ɗa, to sai Allah ya kore bai da ɗa. Su ma mutanen Makka suna cewa labbaika la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Baka da abokin tarayya sai wani abokin tarayya wanda naka ne, ka mallake shi da abin da ya mallaka. To sai Allah ce wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, Allah bai da abokin tarayya cikin mulki. Duk abubuwan da ka gani mallakar Allah ne, baya buƙatar mataimaki. Sannan wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli, bai da wani majibincin lamari ko wani waliyi saboda kaskanci. Allah baya buƙatar ya riƙe wani waliyi dan waliyi ya taimaka masa. Amma yanzu kai dan adam kana so ya zama kana da wani waliyi, wani masoyi tare da kai, wani wanda zai gaje ka. Ku duba annabin Allah yake cewa fa habli min ladunka waliya yarusuni wa yarisu min ali Yaqub. Wannan ɗan adam yake buƙatar wannan, amma Allah baya buƙatar wannan. Shi yasa waliyai da Allah yake da su waliyai ne, amma ba mina zulli ba. Ba wai Allah ya riƙe su waliyai ba, masoya, ababen ƙauna, ba wai dan Allah yana da buƙata gare su ba. Allah baya da buƙata gurin kowa. Duk kowa ne yake da buƙata a gurin Allah, amma Allah bai da buƙata gurin kowa. Da haka walam yakul lahu waliyyun min az-zul. Sai Allah ya ce wa kabbirhu, ka girmama Allah takbiran, girmamawa. Ma'ana wasu malamai suka ce shine a wajen sallah, yayin da zaka buɗe sallah ka ce Allahu akbar, shine wa kabbirhu takbira. Ma'ana ka girmama shi girmamawa, ya zama kana ambatan Allah yayin sallah ko kuma kana girmama Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine ƙarshen Suratul Isra. Abinda muka fassara a ciki na daidai, muna roƙon Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana ya kuma nuna mana kuskuren mu ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم